Makarantar farko ta fi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Sai mahaifina ya kasance yana mai ƙaunata. Duk abin da nake so yana mun, duk abin da na buƙata zai bani. Sai ni kuma na ɗauko ƙudirina na kai wa samarina don su dinga bani abin duniya. Ina kai ma mahaifina, shi kuma yana buƙatar sayar da ransa yake so.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. A lafiya lau, ina gajiya. Alhamdulillah. Eh wallahi. A to ai haka duniya ta gada dama. Ka dai duba irin yadda da nake lokacin ina da hali. Al'umma cike a gidana. Amma wallahi yanzu ba mai bibiya ta ko da mutum guda, duk an watse an ƙyale ni. Wallahi kaga albishirinka. Ai ni yanzu ‘yata ita ce kaddarata. Wallahi kuwa. Wallahi ita take fita ta sassamo mana duk abubuwan nan da kake gani. To Allah ya riga ya rufe asiri. Nama nake ci. Ya kuwa. Allah. Ai baka gane ba. Duk abin da ka sani dan adam na ma kanshi. Yanzu ni ma kazalika. Nakan duk abin da na fi ƙarfin shi wallahi yanzu ina siyan shi in ci abina. Wallahi Allah. Ai sai dai mu ce ma Ubangiji alhamdulillah. To na gode ƙwarai wallahi, na gode ƙwarai. Na fito. Masha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wani ɗan iska ne shi kuma gida ba sallama. To bari in fito in ga kowa ne.
Makarantar farko ta fi wa yaro ƙarko.
Wani?
Duk ɗabi'a.
Ashe ke ce? To, yau kuma a maye aka shigo gidan? To ai shi kenan. Eh, mu je daga can ga tabarma sai mu zauna ko?
Makaranta farinta, wace jigonta, rainon
Wani? Yau mai aka samo mana ne?
har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin
A ‘Yan albarka, wannan ne ba yawa?
gyara, take sauya,
Ba ne. Ai yau da gobe sai Allah. To kin ga, bari in tashi in shiga daga ciki in adana su.
gwargwadon ilimin tarbiyyarta.
Za a fita ne ko za a yi bacci?
Yana karta
Bacci za a yi? To shi kenan ni bari in shiga. Ko da in kama ki ne mu shiga ciki tare. Za ki iya shigowa?
To ai shikenan. Allah shi miki albarka. Allah shi miki albarka.
Abin da ya sa na koyi shaye-shaye, saboda duk waɗanda muke tare da su ‘yan shaye-shaye ne, saboda su bani kuɗi in kai ma mahaifina, saboda abin da ya zaɓa kenan da ni.
Bayan nan me kuma ya faru?
Da ba na kwana a waje, sai wata rana na kwana a waje, da na fita ban dawo ba.
Amin wa alaikum salam. A'a, yarinyan kirki. Ban lafiya lau. Ban gane ba ne wannan ragube-raguben da kike na menene?
Baba, ka yi haƙuri, ba mu kwana ba a gida ba, tafiya ne ya kama ni.
To sai mi dan baki kwana a gida ba. Sai mi ni ne ubanki. Duk inda kika ga dama ki shiga ki kwana. Ba ki gane ba. Ha. Ni na ma ɗauka ma wani abin da ya same ki ma. Hakkin sa gaba na ya faɗi. Haba yarinyan arziki, ki daina min irin wannan. Ha? Haba. Ya albarka.
Baba, kuɗi ko? Kuɗi kam akwai su, amma suna cikin account ne.
To. To.
Yanzu ina watsa ruwa zan je in ciro su.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya kai mu anjima. A'a, haka kawai. Ban gane ba ne, kamar da ɗan maganganu ne a bakin ki. Buɗe baki ki gaya min. Menene?
Eh baba, zan yi tafiya ne gobe.
To zuwa ina?
Abuja.
Abuja nan? To kwana nawa za ki yi?
Sati ɗaya.
To in ma sati 2 ne ki yi. Ni ne ubanki, na baki dama. Ko baki gane ba? Ya albarka. Je ki shirya. Je ki shirya, Allah kai mu anjiman nan. Kada ki manta. Yawwa.
Maiduguri kuma? A'a, gaskiya ni ba zan zo Maiduguri ba. Ina expecting ai jiya na bar Maiduguri ai ko? Ni yanzu ma shirye-shirye nake yi zan je Abuja. Wannan wani kalan tambaya ne me zan je in to baƙi nai. To ko kai fa Alhaji na? Ina dawowa sai ka shirya tarbata Maiduguri sai in zo ko? To ko kai fa?
Daga nan ne na samu lasisin tafiye-tafiye. Wata rana mun yi tafiya, mun je mun yi sati 2. Ina dawowa gida.
A'a, kin dawo ne?
Na dawo ya.
A ya gajiya? Ya hanya?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ya haƙuri da rashin Alhaji Jibril.
Kamar yaya haƙuri?
Alhaji Jibril ya riga mu zuwan gidan gaskiya.
Kana nufin babana ya rasu?
Kwarai kuwa, babanki ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun yi ta neman ki, mun yi ta neman ki, ba mu gan ki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, ba kuka ya kamata ki yi ba, addu'a ya kamata ki yi. Addu'a ne yafi. Ki daina kukan nan.
Na daɗe ina ta jimamin mutuwarsa. Abokanan harƙallata suna ta faman kirana, amma ban tafi ba. Sai masu gida suka dame ni in ba su kuɗin haya. Ni kuma kuɗin hannuna gaba ɗaya sun ƙare. Na rasa yadda zan yi. Sai wata sabuwar damuwa ta ƙara ɓullowa daga gare ni. Hakika, wannan shine yadda aka yi aka same ki, da kuma yadda muka kasance muka yi rayuwa da mahaifana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas mama kin cuce ni.
Dama an same ni ne ba ta hanyar aure ba. Tabbas shaye-shaye ya ja min matsalar da ba za ta taɓa gushewa a gare ni ba har a naɗe duniya. Hakika Allah ya yi gaskiya. Yana fitar da ɓatacce cikin mai kyau. Ya fitar da mai kyau cikin ɓatacce.
Haƙuri zaki, domin wannan ita ce ƙaddarar rayuwarki. Kowa da ƙaddarar rayuwarsa. Haka Allah ya nufe ki da ki zo. Sai ki rungumi ƙaddara. In kin ga da yadda zaki.
Kake bani. Madan Allah ki kashe ni.
Haba Diyam, ya za in kashe ki? Kin san sanin kanki ne a duk duniya bani da kowa da ya wuce ki. Bani da kowa, ki yi haƙuri mana.
Allahu.
Ki yi haƙuri.
Ƙarshen zance.
Idan aka ce ƙarshen zance, ana nufin ƙarshen magana.
Ƙarshen magana kuwa ana nufin
MTech Universal Concept.
Idan aka zo batun gine-gine na zamani.
Ƙwarai kuwa, MTech Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje manya da ƙanana, ginin makarantu, estate-estate masu ƙayatarwa.
Ba su tsaya a nan ba, don ko ƙwararru ne wajen ginin hotel-hotel, titina da gadoji.
Duk waɗannan ingantattun ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya, wato Munir Jega, wanda haziki ne kuma jajirtacce.
Ko dai ku neme mu a adres ɗinmu da ke
Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.